Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 36. Sai da ta gama masifar ta tas a cikin zuciyarta, ita kaɗai sai huci take tana tumbatsa don ba ƙaramin saka damuwar Naja ta yi a ranta ba. Har bata ma san sanda ta saki wani tsaki ba, wanda ya sa Tahir ya saurin juyowa ya ganta a tsaye. Suna haɗa ido ya ga ta toshe bakinta da sauri, kallon shi ta yi da fargaba a yanayinta. Gaba ɗaya ta ga ya sauya mata, ya zamo kamar ba shi ba. A iya saninta dai ɗazu da safe jallabiya ce a jikinsa, yanzu kuma sai ta gan shi da wasu kayan daban. Gani yana ta kallonta ya sa ta sauke kanta ƙasa a hankali, ta fara sarƙe yatsunta tana wani sissinne kai. Bai ce mata komai ba, sai kaɗa kansa kawai da ya ganin ta saka masa riga. Amma sai ya ga kamar rigar ta fi mata kyau a jikinta. Ya ɗan kyaɓe bakinsa ya ɗauke kai, ya juya ya ci gaba da danne-dannensa a laptop. Wasime da ke jin tsananin fargaba, ta tsaya a wajen bata ko motsi. Kusan minti 3 tana tsaye a kansa tana kallon ƙasa, tana kuma mummurɗa yatsun hannayenta a cikin juna. Gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ya koma na tsoro. Ga uban tunani da ta ɗora a zuciyarta na abubuwan da za ta faɗa masa, wanda suka saka zuciyarta jin nauyi da kuma damuwa. Bata san sanda idonta ya ciko da hawaye ba, gani kawai ta har ya fara zuba a ƙasa. Tirsasa kanta ta shiga idan ta samu ta nutsu, ko ta samu ƙwarin gwiwa fuskantarsa. Ta san dai yanzu lokaci ba zai wuce ƙarfe 7:30 ba. Gara ta yi maza ta je gabansa tun kafin ya ce mata zai tafi makaranta ya ƙyale ta. Sai dai maimakon ta yi hakan, sai shaiɗan ya fara kitsa mata mugayen tunani na cewar idan ta je makaranta, daga nan zai iya biya ta gidan su Naja ya same ta, har ma ta ba shi haƙuri su soyayya su. Ita kuma sai ya bata a nan a tutar babu. Kamar lokacin da Binta ta gaya mata cewar idan bata ba shi haƙuri ba, za a iya ƙwace mata shi a wani waje. Haka ma yanzu ta ji da wani mummunan tashin hankali yana neman mamaye ta. Buga zuciyarta ta fara yi da tsananin ƙarfi, numfashinta ya soma sauya zuwa zallar ruwan kishi. Ta ja ajiyar zuciya, cikin dauriya ta taho gabansa tana taka a hankali har ta iso ta tsaya. Shi ko sai kallon screen ɗin system ɗinsa yake ko ɗago kai bai ba. Sai dai ta gefen idonsa ya kalle ta a sace, sai kuma ya harɗe fuska ya kamar bai ji tahowarta ba. Ta sunkuyar da kanta cikin sarƙewar murya ta ce, "Yaya?" Sai ta ji shiru bai amsa ta ba. Ta sake sulalewa har ƙasa a hankali. Ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba, idanunsa na kan abin da yake. Sai can da ya ɗan numfasa cikin yanayin ko in kula ya ce, "Ya jikinki? Yunwa kike ji ko?" Bata amsa ba, tana ta kallon yanayinsa, ganin ko kallon inda take bi ba. Magana kawai yake kamar yana yi da iska ba mutum ba. Ya sake yin ƙasa da murya ya ce, "Yanzu aiki nake. Ki yi ƙoƙari ki haɗa kanki ko shayi ne kafin in fita in siyo miki wani abin." Wasima ta yi shiru bata amsa shi ba, shi ma sai ya yi shiru. Hawayen bazata ne ya sauko mata, ta sa hannu ta share, sannan ta miƙe tsaye jikinta a sanyaye. Ya bi ta da kallo har ta wuce kicin ta haɗa musu shayi, sannan ta kawo masa nashi gabansa. Nan ma ta ga ko ɗaga kai bai ya kalle ta ba, bare ya ce zai sha. Gaba ɗaya sai ta ji ta fara rasa nutsuwarta. Ta zauna dirshan a ƙasa da kofin shayin nata a hannu. Shi ko yana ta danne dannensa har kusan minti 10. Ta ga bai ko kalli tea ɗin ba, bare ma ya ɗauka ya sha. A lokacin wasu bataliyar hawaye suka harzuƙo suka cicciko ƙwayar idanunta. Gabanta ya dinga faɗuwa, ta riƙe nata shayin a hannu ita ma ta kasa sha. Duk Tahir na lura da ita, sai ya rufe system ɗin yana furzar da iska ta bakin shi, saboda ya fahimci ɗanyen kai da yarinta na ɗibarta. Uwa uba ga taurin kai da shegen fitina da ta tasa ranta. Yana kallo ta ajiye nata shayin a hankali, idanuwanta na sauke hawaye. Cikin son ɓoye 'yar damuwar da ta haifar masa ya juya kaɗan ya tambaye ta, "Me ke damunki?" Sai da ta ɗan ja lokaci sannan ta ce mishi, "Babu komai." Sai kuma muryarta ta fara rawa. Cikin sautin kuka ta ce, "Yaya, na ga baka sha tea ɗin ba." Kamar wanda aka wa dole ya ce, "No, na ƙoshi ne." Tashi ta cikin fushi ta kamar za ta bar wajen, ya jawo hannunta ya dawo da ita baya. Kamar mai jira. Suna haɗa ido ta sa hannu ta rufe fuskarta ta fashe da kuka. Sakin hannunta yana kallonta da mamakin yadda kukan banza baya mata wuya. Lokacin ne kuma zuciyarta ta ayyana mata da abin da ya kawo ta. Sai ta yi hanzarin sulalewa ƙasa daidai ƙafarsa. Kanta na ƙasa cikin kuka mai ban tausayi ta ce, "Yaya, to me yasa ba za ka sha shayin ba? Ko dan na yi maka laifi ne? Yaya, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba ba zan ƙara ba." Ta ƙara shi magana cikin matsanancin kuka. Jin ya shiru bai ce mata komai ba ta ƙara cewa.
Na san na yi kuskure da yawa, don Allah ka yafe min. In ka yafe min, kai ma Allah zai yafe maka abubuwan da ka min akan Naja.
Jiya kamar ya tuntsire da dariya, amma sai ya gimtse. Ta kuma lankwasar da murya da magiya tana faɗin,
Yaya, ko da ka ga na mare ka, wallahi sharrin sheɗan ne, ba halina ba ne. Ka yi haƙuri don Allah. Ai har abada ba zan ƙara ba.
Ya haɗe rai ya jiyo kaɗan ya harare ta. Cikin ƙanƙanci ido da basarwa ce, ke, tashi ki bar nan, kina cika min kunne. Ko ba kya ganin karatu nake? Jiya kin hana ni. Yau ma kenan kin zo da wani rikicin naki zaki hana ni ko?
A'a, ni fa haƙuri na zo in baka.
Ya ɗan kaɗa idanunsa gefe ya ce, haƙuri akan me? Murya na rawar wata ce,
Akan da abin da ya faru tsakanina da kai.
Ɗan shiru yayi sannan ya ce, shikenan, ya wuce. Wasima ta girgiza kai tana faɗin,
A'a fa, bai wuce ba. Ba gashi har yanzu kana kan fushi ba? To ka ɗan sha shayin mana, ko ba za ka sha ba? Yaya, ka yafe min mana. Kowa ma ai yana kuskure. Kai ma ai ka mare ni akan da ja.
To ya isa haka. Kan na ƙara jin wannan maganar a bakinki, ya isa haka. Sai ta yi shiru tana kallonsa har ya miƙe tsaye. Ya ɗan kalle ta kaɗan sannan ya ce, tashi ki je ki wanka. Kuma ki cire min rigata. Mara kunya kawai. Sai a lokacin ta tuna, ta kalli jikinta. Tana ɗago da kai ta gan shi can ya juya zai tafi. Da gudu ta je ta ɗana bayansa. Ta manne masa cikin wani yanayi mai saka shauƙi tare da kanannaɗe shi da hannunta ta gaba. Cikin shagwaba da sakalci mai sara gaɓoɓin jiki ta narke ta fara mishi kuka. Idanunsa a lamshe ya kama hannunta ya ɓamɓare daga jikinsa da ƙyar, sannan ya fusgo ta ya dawo da ita gaban shi suna fuskantar juna. Ya ce, ba na ce miki magana ta wuce ba? Wai me yasa kike da taurin kai ne da rakin tsiya? Ke ba za ki girma ba ne? Ke ce kuka, ke ce fitina, ke ce ɗaga min hankali. Yanzu kuma me na ce miki? Ta sauke kanta ƙasa a hankali, ta ce, ba kai ka ce in cire maka riga ba? Oke, na faɗa ne kawai don ki cire ki wanka, ki saka kayan da zai ɗumama miki jiki. Ko ba kya jin sanyin da ake yi ne? Shiru tai, sannan ta ɗago ta kalle shi da damuwa ta ce, to ai baka sha ti ɗin ba ne. Ohoho, ba na ce miki na ƙoshi ba? Cikin sarƙewar murya ta ce, yaya, me zan yi ne ka yafe min? Ni dai ina so ka yafe min. Na maka alƙawari daga yau zan daina baƙin halina. Duk abin da ka ce baka so ba zan yi ba. Zan je ma na ƙara ba na ja haƙuri in kana so. Haka ta yi ta surutanta, shi kuma ya ƙyale ta. Can ita ma ta yi shiru, sannan ya saka hannunsa ya ɗago ta tsaye, gami da jawo hannunta da ƙarfi suka koma falon. Ya zauna akan kujera, ita kuma ta zauna a ƙasa. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya juyo da kansa ta gefenta. Yana kallon yadda ta sunkuyo da kanta can ƙasa, cikin sanyin yanayi, fuskarta cike da damuwa. Cikin natsatsiyar murya ya fara mata nasiha mai shiga jiki akan abin da ta yi ba daidai ba. Ya ce, ni ban ce duka laifinki ba ne, amma ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ina miki haka ne don kar ki ɓata tarbiyyarki, ba wai don ina bin bayan ƙawarki ba. Ni ban san ƙawarki ba, ke ce kika santa. Kuma don kin yi kuskure a kanta sai na kasa nuna miki ɓacin raina? Wasu mai abin da kika aikata ba daidai ba ne. A haka wata rana idan ya zo da tsautsayi za ki iya sanadiyyar ran mutum. Sannan ki daina tunanin saboda ita zan miki wani abu. Ke ce tawa, ba ita ba. Damuwa ta akan ki ne da tarbiyyarki. Kuma dama shi ɗan adam ajizi ne. Ni ma na san na ɗau abin da zafi, shi yasa na baki haƙuri akan kuskuren da na yi. Tunda Tayar ya fara magana Wasima ta soma jin sanyi-sanyi a ranta, damuwar da take ji a zuciyarta na raguwa. Ya daɗa saukar da murya ƙasa cikin sigar lallashi ce, kalle ni nan. Babu ta yadda za a in cutar da ke Wasimi. Ke matata ce, ko baki sani ba? Maimakon ta bashi amsa sai wasu hawaye suka sauko mata. Tahir ya kai hannu ya share mata, ya ci gaba da faɗin, ki kwantar da hankalinki kin ji? Komai ya wuce. Na yi kuskure, ke ma kuma kin yi. Amma dukkan mu mutane ne, kuma an yi mutane masu kuskure ne dama. Kuma na ji daɗi da har kika zo kika bani haƙuri. Ban ƙi shan tea ɗin ba saboda ina fushi da ke. Na ga kin ƙi shan naki ne, sai na ɗauka ko yau ma kashe ni kika zo yi da shayi. Bata san sanda ƙaramin murmushi ya kubce mata ba, saboda yanda ya magana da yanayin zolaya a muryar shi. Da ya ajiyar zuciya, yanzu ta gane ba akan Naja ya mare ta ba. Dufishinsa da ita akan abin da ta yi ne, wanda ita kanta ta san bai dace ta yi hakan ba. Ganin ta yi shiru ya shafi gefen fuskarta, sai ta tashi ta kwanta akan ƙirjinsa, ta yi lamo, tana jin bugun zuciyarsa da ke doka da ɗan ƙarfi. Shi kuma ya ɗora bakinsa akan goshinta ya sumbata. Yana jin yadda ta kuma ƙanƙame shi da ƙarfi kuma cikin kasalallen yanayi. Raunatattun idanun shi ya ɗago yana ta kallonta, har sai da ita ma ta ɗago ta kalle shi kaɗan. Kunya ta sa ta ƙara mai da kanta ƙasa ta yi shiru kamar bata wajen. Ya sauke ta ƙasa yana faɗin, ke ni ƙyale ni mu je kicin, ina jin yunwa. Sai ta ƙarasa sauka, ya kamo hannunta suka wuce kicin ɗin tare. Suna shiga ta zare hannunta a nashi, ta tsuguna ta fara duba-duban abin da za ta yi. Ga sauran wanke-wanken jiya da ta dafa mai shinkafa ba ta ƙarasa ba a kan sink.
Ta jiyo tana faɗin, "Yayi, me zan dafa maka?" Ya matso ta jikinsa suna kallon juna, tana jin wani farin ciki da kwanciyar hankali a cikin ranta. Sai da ya kuma sumbatar goshinta sannan ya ce, "Duk abin da kika girka yayi." Ta yi murmushi tana faɗin, "Okay." Za ta juya kenan ta ji ya ƙara kamo ta ta baya ya rungume ta. Cikin kunnen ta ya raɗa mata, "Ki yi haƙuri da rashin fahimtar ki da nai." Kamar a mafarki wasu mai ta dinga jin kanta, har tana ganin kamar ba shi ne wannan Tahir ɗin da ta sani mai zafi ba. Lokaci guda ya sauya mata, ya fara nuna mata soyayya mai daɗi irin wadda zuciyarta take matuƙar so. Kasalallen murmushi ta sakar mishi gami da jingina bayanta akan ƙirjinsa, shi kuma yana ɗan lilo da ita. Idanunta a lumshe ta ce, "Ya wuce, ai yanzu za ka gani, ni zan dafa maka komai kake so." Ya sumbaci gefen wuyanta a taƙaice yana faɗin, "Shi kenan, mu fara." Ɗan dariya ta yi, ta ƙwace daga jikinsa, ta tsaya tana kallon shi, sannan ta ce, "Yaya, kai ma wai ka iya dafa abincin ne?" Kansa ya sosa kaɗan yana murmushi mai ƙara masa kyau. To, na dai iya haɗa kofi. Ta fashe da dariya, ya ƙaraso wajenta yana murmushi ya ce, "Kar ki damu, ni ma zan iya abinci, amma ke za ki koya min." Da murna a yanayinta ta ce, "Eh." Ya ce, "Good, to mu fara." Daga haka suka so mu tsara abin da za su ci yau. Brown spaghetti jollof da meatballs. Yana kallo tana ta shirya komai. Da akwai sauran niƙaƙƙen naman da Naja ta kawo jiya, wanda bata haɗa da shi a cikin borin nata ta watsar a waje ba. Ganin har yanzu sanyi yana busowa, ya kama hannunta ya ce ta bari shi zai mata wanke-wanken, saboda baya son wani sanyi ya kama ta bari ciwon ta ya ƙara tashi. Murmushi suka sakar wa juna, sannan ta bar masa wanke-wanken, ta koma wajen soke ɗin kicin ɗin ta jona blender, ta markaɗa kayan miyan da za ta yi amfani da su. Lokacin da Tahir ya kammala wanke-wanke har ta soya kayan miya, ƙamshin spices ya fara karaɗe ko ina, wani irin aroma mai daɗi yana tashi. Haka suka yi aikin yana taya ta, tare da jin wani irin nishaɗi na ratsa shi har suka kammala. Tare suka fito da abincin, shi yana riƙe da ruwa da kofi, ita kuma ta ɗauko taliyar har suka iso falo. Suka zauna a kan kafet, lokacin ana neman ƙarfe 9 na safe. Ya kalli agogon lokacin da ya tashi ya je fridge ya ɗauko pineapple drink mai sanyi. Ya soma zuba mata a glass cup, sannan shi ma ya zuba nashi. Suka ɗan sha kaɗan kafin nan taliyar ta ɗan huce. Cikin nutsuwa suka fara ci. Can kuma ya soma bata a baki tana amsa har sai da ta fara jin ta ƙoshi. Sannan ta karɓi cokalin daga hannunsa shi ma. Ta yanka meatballs ɗin ta kai masa baki. Ƙayataccen murmushi ya sakar mata, sannan ya buɗe bakinsa ya amsa. Sai kuma ya ɗora mata da kiss a gefen kuncinta. Ta sauke kanta ƙasa cikin yanayin jin kunya. Ya taɓe baki ya ce, "Bakin aure ni ba? Ai dole ne kullum in riƙa miki kiss, ke ma kuma dole ki min." Ta gwalo ido waje cikin shagwaɓa ta ce, "Me? Yaya, ni fa ban iya ba." "Ni ma ba iya ne ba, gwadawa ne, don haka ke ma gwadawa zaki." Dariya ta ɗanyi ta ce, "Ni dai ba zan iya ba." A ƙarfin hali irin na Naja washe gari sai ta wanke kafafunta ta zo gidan su Wasimi. Ta ja bakin ƙofa ta tsaya tana kallon fuskar Tahir. Ganin sa a falon yasa ta ji wani irin sanyi ya dabaibaye ta. Dama can bata sanya za ta yi da fargabar da take ji a cikin zuciyarta ba, musamman idan aka ce da Wasimi za su fara cin karo a gidan. Ƙarasowa ciki tai tana tafiya kamar mai jin tausayin ƙasa. Fuskar ta gaba ɗaya ta yi wani kalar tausayi. Take ɓacin ranta ya wanke tas da murna ganinsa a wajen. Dan jiya ba ƙaramin tsorata da yanayin Wasimi ta yi ba. Tun da Wasimi ta zo ta yi mata wannan borin kuma suka neme ta suka rasa, gaba ɗaya Naja ta kasa samun nutsuwa, har ma ta fara jin nauyin abubuwan da take mata mara kyau a zuciyarta. Dama can shawarwarin mahaifiyarta ne suke bata ƙwarin gwiwar aikata komai, amma furucin Wasimi na jiya ba ƙaramin girgiza mata zuciya yi ba. Yanzu shi kenan ta lalata ƙawancensu. Abin ya dame ta sosai ganin Wasimi a cikin wani mawuyacin hali jiya. Gani take kamar ta buga wasa mai tsauri a kanta. Sannan ta rasa dalilin da ya sa mamanta take son ta sako Wasimi a cikin wannan shirgin nasu. A tunaninta ya kamata ta nema mata wata hanyar daban kuma mafi sauƙi wadda za su yi amfani da ita domin su cimma burinsu a kan Tahir. A ganin Naja za su iya ma jawo Wasimi a jikinsu, su ruɗe ta da zantuttuka don ta taimaka musu wajen jan hankalin Tahir. Ba sai an haɗa da hanyar yaudara da liƙa mata sharri ba. A wajen mamanta kuwa gani take hakan ne hanya mafi sauƙi. Dan tuntuni ta gama lura Wasimi na da zurfin ciki kuma ta fi Najan wayo da basira. Idan suka ce za su jawo ta a jiki to asirinsu ne zai tono. Jiya ma kusan duka ta so ta yi wa Naja, wai kawai don ta nuna damuwarta akan halin da ƙawarta ta Wasimi ta shiga. Haka ta rufe ta da masifa tana tuno mata halin da suke ciki na talauci, da yadda take faɗi tashi don ta samu ta biya mata kuɗin makaranta da na abinci ga hayar gidan da suke ciki. A ganin ta bata da wani makamin canza rayuwarta face ta hanyar tallata ‘yarta Naja ga maza masu hali. Mahaifiyar Naja ‘yar wani babban limamin garinsu ce. Asalin sunanta Farida Musa Liman, amma tunda ta bi ruɗin duniya ta cikin shege, Kuma aka rasa uban da ya mata. Shi ne mahaifinta ya sallama ta ga uwa duniya. A cewarsa ba zai iya jure abin kunya da zubar da mutuncin da ta jawo masa ba. Haka ta yawon bin gidajen abokai da dangi, bayan kwana kaɗan kuma sai su kore ta. Kuma duk inda ta je da cikin Naja neman taimako, hatta wajen mazajen da take harka da su babu wanda ya karɓe ta. Kowa ya juya mata baya, gashi ita kanta bata san wanda ya mata cikin ba. Da kyar ta samu matsuguni har ta haife ta, sannan suka dawo Kaduna da zama. Dan zamansa a unguwar su Tahir babu wani mai taimakon su, saboda kusan kowa a unguwar ya san harkar da uwar ta take yi, kuma da shi suke rayuwa ita da yarta. Da wannan harkar ta haye gida da shago take kuma biya Naja kuɗin makaranta. Dan tun Naja na da shekaru 10 ta ɗora buri a kanta. A ganin ta Naja za ta girma, ta auri mai kuɗi ko wani mutum wanda zai fidda su a talauci da kunyan idon mutane. Gashi tana matuƙar son ta samu a ‘yarta ta kima da asali, sai dai bata damu ko ta wani hali hakan zai samu ba. Shi yasa a kullum take bibiyar labarin mutanen unguwar, dan ta ji me suke da shi na kuɗi, da kuma wace irin kima familin suke da shi a idon mutane. Dama gidan su Tahir ne kawai bata san ta inda za ta shigar musu ba. Sai Allah ya haɗa Naja da Wasimi a makarantarsu har ma suka zama ƙawayen juna. Wanda ita ta ƙarfafa musu ƙawancen ta hanyar sa Naja ta shishige wa Wasimi. Dan labari ya zo mata likitocin sojoji ba ƙaramin kuɗi suke samu ba, musamman idan ka fito a babban likita. Daɗin daɗa an faɗa mata Tahir yana karanta ɓangaren da ya fi kowanne tsada. Ko a yanzu ma da yake karatu ta san ana biyan sa wasu kuɗi da suka kai kusan 200,000, banda alawus alawus ɗinsa da wasu 'yan abubuwan da suke shigowa. Hakan ya sa duk ta ruɗe take son lallai sai ta liƙa masa Naja, kamar da yadda Hausawa suke cewa wai da zafi zafi akan bigi ƙarfe. Shi yasa jiyan da Naja ta so ta kare saboda tausayin Wasime ta tayar mata da hankali. To yau ɗin ma da masifa ta tashe ta a bacci, gami da jan kunnenta akan lallai sai ta ƙara bibiyar rayuwar Wasime ta hanyar da za ta kai su ga yin nasara akan Tahir. Ƙarasowa cikin Naja tana tuno abubuwan da mahaifiyarta ta ce idan ta zo yau ta yi. Tana kallon Tahir duk sai ta ji ta karaya, saboda da gasken gaske zuciyarta ta fara kamuwa da ƙaunar shi. Sai take ganin ko da bata bi salon makircin don mahaifiyarta ba, za ta yi ko don kanta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, gaba ɗaya unguwarsu babu wanda ya san Tahir yana da mata. Sannan ba su san Wasima ba. Dalilin makarantar da ya saka ta nema mutane suka san akwai wata yarinya a gidan. Da haka kowa yake mata kallon ƙaramar ƙanwarsa. Saboda mahaifinsa baƙin fata ne, mamansa ce fara sosai kuma ƙabilar Ibra. Don haka Tahir ya ɗauko kamannin babansa ne, amma kalar fatarsa gaba ɗaya ta mahaifiyarsa ce. Kuma duba da shekarun Wasimi, babu wanda zai tunanin ita mata aure ce. Bugu da ƙari ba a Kaduna aka ɗaura auren ba, bare ma iyayensa su gayyaci makwabta da abokan arziki don su taya su murna. Gashi yau aurensu yana neman shekara 2 kenan, amma kaf unguwa babu wanda ya ji labari a kai. Sannan iyayen nasa ma ba masu lokacin shiga rayuwar mutane ba ne, saboda yanayin sabgar rayuwarsu ko gidansu ma sun kasa samun zama, bare su sami yin doguwar hira da wasu a waje. Tahir na tsaye a wajen da yake bai motsa ba, yana lura da yanayin yadda Naja ta marairaice fuska, har ta iso dab da shi sannan ta tsaya. Cikin sanyin murya ta ce, "Salamu alaikum." Fuska ba yabo ba fallasa ya amsa ta a taƙaice, sannan ya mai da hannayensa cikin aljihu yana mata wani irin ƙasƙantaccen kallo. Tana shirin tsuguna ta gaida shi Wasimi ta fito daga kicin. Wani tsalle zuciyarta ta yi saboda tsoro, da sauri ta haɗiye gaisuwa sannan ta miƙe tsaye tana kame kame. Murya a sarƙaƙe ta ce, "Yayana." Ba ta ƙarasa ba Wasimi ta matso fuska a ɗaure, ta lafiya a gefensa suka tsaya suna kallonta. Shiru ya ɗan ratsa wajen. Najana ta kallon su. Bayan wasu 'yan mintuna Tahir ya katse shirin. "Ke kuma wa kika zo nema?" Gaban Naja ya faɗi. Za ta matso kusa da shi Wasimi ta matsa tana mata wani irin mugun kallo. Allah sarki Naja. Gaskiya ta bani tausayi. Dama irin rayuwar da take ciki kenan? To ko dai Wasima za mu ba haƙuri, mu samu mu lallaɓa Tahir ya ƙara da Naja, ko don irin rayuwar da ta tashi a ciki. Amma anya, yanda aka yi cirko-cirko ɗin nan ko za a wanye ƙalau? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.